Masu kallon wannan faifai, muna tare da matashi Malam Musa Kamarawa, wanda ɗan asalin jihar Sokoto ne, arewa maso yammacin Najeriya. Kuma mun ga wasu fayafayen bidiyonsa a yanar gizo na abubuwan da suka shafi masu garkuwa da mutane. Kuma har an ce ma shi aminin ɗaya daga cikin mutanen ne, amma al'amarin ya ce sam ba haka ba ne, shi ɗan kasuwa ne kawai, harkokinsa yake na yau da kullum. Musa, gabatar mana kanka da kanka ba.
Eh, Haji Nasiru, sunana Musa Muhammad Kamarawa, ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto. Matashi, ɗan kasuwa, ɗan siyasa.
To, Musa, faɗa mana me labarinka ne a taƙaice.
Wato abubuwan da suka faru, na san mutane za su yi ta ganin abubuwan da suke faruwa, wasu za su yi mamaki, wasu za su ce eh haka ne. So amma ba za yi judging ɗin mutane ba, kowa yanda yake da tashi fahimta. Amma magana ta gaskiya, wallahi ban da wata alaƙa da Bello Turji, ko da ake cewa amini na, don ban da wata amintaka da shi, ban da zuwa daba, ban zuwa daji, ba a kama ni ba an ce na sayo mai bindiga, ba a kama ni da bindiga ba, ba a je ko da a yi intercepting cewa na sa a kama wani ba, na ba shi labarin a kama wani ba, bai kama wani bai ban kuɗi, ban roƙe shi ₦1000 ba, ban yi wata hulɗa ta kasuwanci da shi ba. Kawai dai hulɗa da ke tsakanina da su a matsayina ni na mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin tsaro, wanda har yanzu da muke maganan nan appointment letter ɗita tana aiki saboda ba a sauke ni ba kuma ana bani albashi.
Musa, dakata, dawo baya saboda mutane su fahimce ka sosai. Ka ce kai ɗan jihar Sokoto ne kuma kana aiki a matsayin mai bawa gwamnan jihar Zamfara shawara a maimakon jihar Sokoto. Ba mu labarin yaya aka yi ma kai zo har ka shiga wannan matsayin ne, har ka zama jami'in ko mai ba da shawara kan tsaro.
Eh, akwai kwamishinan sa na tsaro wanda ya nemi waɗanda aka taɓa suka zama victim wanda aka taɓa kidnapping. Ni an taɓa kidnapping ɗina, na biya. A lokacin za su yi sulhu suka ce suna neman information daga wanda za su ba su labari. So kuma daga nan ya ce ya appointment ɗina, ya appointing ɗina a SSA nashi. Ya bani appointment letter.
A Musa, Ya za a yi a sace mutum kuma ya biya sannan ya zama kuma mai ba da labarai? Ta ina kake samun labari?
Eh, ya tambaye mu ne a lokacin, ya ce yana so ya sulhu da su, ya zai ya taimake su. Muka ba shi shawara, to in za a sulhu a yi shi tsakani ga Allah. Ina ga ina daga cikin waɗanda ya fara hulɗar sulhu da su. Kar a ba da kuɗi, a dai ƙoƙari a integrated life ɗinsu, a kare masu mutuncinsu, kuma bisa ga wannan matsaya su ma Fulani a bisa ga wannan matsayar suka hau. So amma daga baya shi ma ya yi ƙoƙarin sa tsakani ga Allah. So amma matsayin shi na gwamna.
Dakata Musa, wai abin da nake faɗa, bayan an sace ka da aka sako ka, ai ya kamata shi kenan sai ka gode wa Allah ka koma ka ci gaba da harkokinka. Ya aka yi aka fahimci cewa kana da wani labari daban?
Eh, ya nemi, ba ni kaɗai ba ne, mutane da dama wanda suka zama victim ne. Ya ce yana so ya tambaye mu ya suke ba da abinci, ya suke aje mutane. Kuma ta haka ya bi hanyar Fulani, ba ni kaɗai ba, da Fulani da Hausawa ya samu contact ɗinsu yanda za a yi a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Ya yi rantsuwa tsakanin shi ga Allah zai kare ma kowa haƙƙinsa, da Fulani da Hausawa da mu kanmu, bisa ga amana. Kuma na iya ƙoƙari na don gwamna bai taɓa aiki na da kuɗi ba, ya ce in kai ma wani ɗan ta'adda.
Dakata, Musa Kamarawa, shin waye ne ya sace ka?
Bello, shi Bello Turji da ake cewa amini na, kuma ko da aka kama ni ba a kama ni da wata alaƙa fa cikakka tsakana da Bello Turji, wanda ko a wayata ba su samu nambar sa ba, ko nambar sa ban da a wayata. Amma ni ma na yi ta mamaki da aka cewa ni ne babban aminin sa. So aminin sa da na je ɗaurin aure gidansa ko kuma da muka yi wace hulɗa, ba wata hulɗa da na yi da shi babu. Duk hulɗa da muke yi ta gwamnati ce akan sha'anin tsaro. Kuma ban yi wani sharri ba.
Musa, da ya sace ka da ya sace ka sai kuka zama aminai har kuna da lambar juna, ko ya ya faru?
Eh to, ai matsalar da ake ciki tsakanin Kamarawa da wurin da yake kamar boda ce wanda babu nisa, wanda yanzu haka zancen nan da muke idan ka je za ka gansu Kamara, za ka gansu cikin garin Bafarawa.
Ina ji, cigaba da
Za ka gansu a cikin garin Bafarawa, za ka gansu a cikin garin Kamara, Kagara. Abun ya kai har lokacin gamin shigowa suke yi yanzu. Da haka shi talakan wanda zai ce bai san su ba ko bai ganin su, to magana ƙarya ce. Ana ganin su, an san ina suke, kuma ana ganin su. Babu duk lokacin gamin da suke Zamfara Ba wata local government wadda za ka yi tafiya kilomita 2 zuwa 3 baka cimma 'yan ta'adda ba. Suna nan, ba ɓoye suke yi ba. Ba wai ni kaɗai ba ne ma.
To faɗa mana kai a Musa, a ina kai aka kama ka?
Ni ba kama ni ma suka yi ba, kira na suka yi su 'yan sanda. Sun kira ni ina Sokoto, kuma Sokoto gidana yake, Sokoto nake rayuwata, Sokoto nake harka ta kasuwanci. Daga Sokoto sai Lagos sai Port Harcourt, can nake hulɗoɗina na kasuwanci. Ban ma da alaƙa da, in ba don gwamnati, ban da alaƙa da ma wuraren da 'yan ta'adda suke, balantana in je ko a ganni ko kuma in yi wata hulɗa da su. Kuma su ma zuwa ne suke, su zo Gwamnati House na Zamfara mu haɗu, zo Sokoto mu haɗu, amma ni ba wai in tashi in je wurin su ba, a su ke zuwa.
Eh, ba mu labarin bayan sun kama ka, wace dabara aka yi aka sake ka?
Kuɗi aka biya, 'yan uwana sun biya naira miliyan 4,300,000. Wannan hanyar da muka yi aka sako ni kenan, mun biya kuɗi.
Yaya shi Bello Turji yake da kun yi hulɗa da shi lokacin da aka kama ka?
Ban da wata hulɗa da shi, saboda yana da zuwa da safe ya ga ya muka tashi ko ya aka ci abinci, shine kawai hulɗar da muke da shi. Amma ni ban da wata hulɗa da shi wadda ake cewa hulɗa ce ta amini, saboda babu wata amintaka, kuma ko su ba su ga wata amintaka ba wadda za a nuna. Kawai dai labari ne da suka ba da shi suka tilasta ma in faɗe shi, kuma haka na faɗe shi. Amma ba wata alaƙa wadda za a iya faɗi gaban kotu ko gaban hukuma a ce ga wani dalili wanda aka kama ni da shi, babu shi.
Amma an ce daga baya kana kamar kana buga masa waya ne ko kuna gamuwa ko kana shiga, ka zama kamar mai sulhu ne haka.
A sulhun da muke a waya muke yi, a waya muke yin sa, kuma layin da nake waya da su na ba hukumar DSS, 'yan sanda, sojoji, babu wanda ana yin tracking line. Kuma har ni mai laifi ne za a kama ni, ya kamata ce hukumar DSS ce za ta kama ni, domin su ne suke intercepting na maganganun da ake yi. Ina ga babu wani wuri da aka taɓa jin cewa ya kama, na ce ya kama wani ko ya ara man kuɗi ko ga kuɗi, babu wani transaction na kuɗi tsakanina da shi. Hasali ma shi gwamnan da suka yi appointment ɗina, ban taɓa tura mai text ba na ce ya bani contract ko ya man wani taimako, ban taɓa ba, saboda na kama mutunci na. Kuma labari ne su kira ni a waya ga abin da suke so, kamar da shi gwamna ya assign ɗina, idan suka kira ni in kira shi in gaya mashi ko in kira jami'an tsaro in gaya masu. So in matsala ta faru kuma talaka za su kira mu su ce ga abin da ya faru, ba ni ɗaya ba ne, wajen mu bakwai. Na rasa ma yadda za a ce ni ɗaya aka kama, dan ba ni kaɗai ba ne. Kuma ban yi wata magana ba wadda za ta zama muni ga wani ko ga al'umma ko ga gwamnati ko in ci mutuncin gwamna. Na iya ƙoƙari na wurin taimaka masa tsakani ga Allah kamar yadda ya sani, kuma wurin taimakon rayukan jama'a. Talakawa sukan kira mu su ce ga abin da ya faru, kuma mu kira 'yan ta'adda nan a waya, jami'an tsaro suna biyan layukan nan. Amma babu wani abu in ce ko ku riƙe su ku ba mu sai an ba ku kuɗi ko kuma ku mu anshi kuɗi ga wani. Hasali ma babu wani mahaluki a duniya wanda ta bani ₦1,000 ya ce in kai ma ɗan ta'adda matsayin kuɗin fansa a sako ɗan uwansa. In dai aka yi kidnapping za su kira mu, kuma mu mu kira su a waya mu ce da Allah ga matsalar ta faru, kuma haka muke ƙoƙari mu warware ba tare da kuɗi ba. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya sa maganar kuɗi, to za mu fita wannan hulɗar, ba za mu shige ta ba.
Eh, ma'ana abin da nake so mu gane, Musa Kamarawa, yaya a ina ka samu lambar Bello Turji?
A ga hannun gwamnatin jihar, gwamnan jihar Zamfara. Duk waɗannan 'yan ta'addar da muke shi gare shi muka samu nambobin nasu. Ba wani wanda na je gidan shi na ce ba namba. Kuma yanzu
Eh, ma'ana ran da ka taɓa buga masa cewa kai ne ɗayan nan wanda aka sace, ko me ka faɗa?
Ai akwai sanayya ma, tun da ai ba nisa daga garinmu, suna zuwa garuruwanmu duka gaba ɗaya. Don haka zama ne muka yi, akwai zaman da muka taɓa yi da shi, muka zo wurin sulhu a cikin makarantar Kamar, aka zo aka yi hotuna da su banda suka fito da jami'an gwamnati da sarakan ne, har akwai su irin kwamishinan tsaro na jihar Sokoto a lokacin da shi aka yi zaman, aka yi hotuna duka gaba ɗaya, amma ba daba ba, ba mu je daba ba. To a lokacin ne aka zauna suka faɗi bukatocinsu, mu ma muka faɗi bukatocinmu. Bukatocinmu a zauna lafiya, a daina kai hari, a daina tare hanya, a daina kashe mutane, a daina garkuwa da mutane. Su kuma suka roƙi gwamnati, su ma ba kuɗi suke so, suna so a ba su freedom of movement, yanzu suna iya zuwa asibiti, suna iya zuwa kasuwa, a sa a yi musu makarantun ne su ilmantar da 'ya'yansu da ke tasowa da matansu da su kansu.
Yawwa Musa, ba mu ma je nan ba, kusan watakila tambaya ta ƙarshe ce. Shin yanzu in kana neman ɗaya daga cikin kwamandoji masu sace mutane irin Bello Turji a yanzu haka, za ka iya samun su?
Ai ba ɓoye suke ba, ba su da duk wannan, duk wani local government tana ɗauke da nata ɗan ta'adda wanda ke terrorizing wurin wannan area. Uwayen ƙasa sun san su, 'yan siyasa sun san su, gwamnati ta san su, kuma ana zuwa A yi magana da su. Ba ɓoye suke ba. Na gaya maka babu wata lokal gama wadda za ka tafiya kilomita 2 zuwa 3 baka cimma 'yan ta'adda ba. Suna nan suna yawon su kuma suna hulɗar su kuma da mutane da talakawa suke yi da masu gari da jami'an tsaro, kowa dai abubuwan yana ba da nashi gudunmuwar a zauna lafiya ga masu zaman lafiya. Wasu kuma ba sa son zaman lafiyan gaba ɗaya. Ko lokacin da muka yi sulhu ai ba kowane ɗan ta'adda ya zo gwamnan house ba. Waɗanda suka zo gwamnan house mahiyancin su duk da arifitan sun daina kuma tsakani ga Allah. Amma wasu kuma ai tun farko ba su yarda da sulhun ba.
Musa, an ce mutane da yawa sun zargi sulhun nan cewa bai haddasa, bai kawo wani sakamako mai kyau ba. Kai me za ka ce?
A sulhu alkhairi ne kuma ya ba da sakamako mai kyau, domin sakamakon da nake iya cewa ya ba da, ana samun information ɗinsu, domin idan babu sulhu ma ita jami'an tsaro ma ba za su samu information ɗinsu ba. Kuma akwai ƙananan matsaloli irin tare hanya, a je gari a yi garkuwa da mutane, duk sulhu yana iya rage wannan. Kuma idan aka ɗauki mutane ma wasu sulhun ma turu sulhun ana iya samun maslaha in dai ba a sa kuɗi ba. So amma abin da nake gani ya lalata sulhun kamar da muka ɗauko shi tsakani ga Allah tare da gwamna, shigowar wasu mutane waɗanda suke ganin su sun iya amma da ne da sunan neman kuɗi, dan neman kuɗi ya lalata hulɗar har aka cimma yadda aka ci aka muka tsinci kanmu.
Yawwa, to in haka ne Musa, lokacin da aka kama ka kwatanta mana yaya rayuwar barayin nan take a daji in aka kama mutum.
Haji Nasiru, abubuwan ba kyau, domin ba ma wanda aka kama ba, ko mutane za ga mutanen ƙauyuka suna can yanzu za ga kamar ma ba su tare da gwamnati, suna tare barayi, saboda ana iya zuwa ƙauye a kashe mutum 5, mutum 10, gwamnati jami'an tsaro ba su zo ba. Amma idan suka samu connection da 'yan ta'addan nan za su yi noma su nemi abinci, za su samu zaman lafiya su kwanta gidajensu. Shi yasa kaga mahiyawanci talaka yanzu ba ya tare da gwamnati, yana tare da bandit. Kana iya samun yanzu ƙauyuka suna kiran barayi suna cewa ku ruga ga sojoji nan sun zo, domin su ke ba su kariya ba sojoji ba. Yanzu in ba a yi da gaske ba, duk wurin da ke da 'yan ta'adda idan ba an haɗa da 'yan ta'adda ba za a iya noma wurin ba, ba za a iya shiga wurin ba, saboda idan sojoji suka je za su yi migration daga nan su koma nan, idan sojoji suka ƙara operation su dawo su ci gaba da kashe mutane. Da haka hanyar da ake bi a samu maslaha ita ce su talakawan yanzu ta kansu suke yi. Ga talaka yana iya haɗa kuɗi naira 5,000 5,000 magidanci a haɗa kuɗi a kayan ɓarawo don ya yi noma. Ma'ana
Wato Musa, abin da nake faɗa, in aka kama mutum kusan fa tsakanin rayuwa da mutuwa ne.
Eh, ai ana mutuwa, sai dai wanda ya Allah ya wa arziki ya fito. Wanda ba aka ce ka kawo kuɗi in baka da kuɗi ai akwai mutuwa. Ko kuma wanda ke neman ya tsere shi ma nan akwai mutuwa. Abu ne mai haɗari sosai.
Wato ma'ana in an kama mutum da ya kwantar da hankali ya zauna kawai.
In kawai mutum ya kwantar da hankalin shi ya zauna har abin da Allah zai kawo mashi na sauƙi.
Eh,
Amma babu wani, saboda ko da na fito cikin kwana 33 na yi, za ga akwai kaca a ƙafata wanda ƙafar har ta fara lalacewa. To irin wannan ma yanayin ban san ya za a yi ma mutum ya yi gudu ba ya tsere ta ina. Amma kaga lokacin mu ba a sulhu, dan da akwai sulhu kaga akwai mutane waɗanda suna magana har a samu maslaha a sako mutum.
Amma kai yanzu Musa, in ka gamu da mutanen nan da yake watakila sun san ka, ai kai tunda sun san ka watakila ba abin da za su ma.
Gaskiya ba wani sani suka yi ma in ba na gwamnati ba. Don yanzu kaga ba gwamnati ciki ba a sulhu, kuma ko lokacin ba zuwa nake yi ba. Ni ina Sokoto, waya ce muke yi mu ba da directive ga yanda za a yi.
Eh. Ma'ana Musa, yanzu kai in aka baka da in ka zo tafiya a yankunan nan inda ake da matsalolin nan ba wata fargaba kenan a ranka.
Gaskiya Haji Nasiru, ba na iya zuwa wurin nan yanzu, ba na iya bin wurin nan. Ko lokacin ba na bi. Kawai iya tafiya da nake yi wani lokaci daga Sokoto ne in je Zamfara. Amma duk tafiya ta wuce Sokoto, daga garin Sokoto in shiga Zamfara, gaskiya ba tafiya ba ce wadda nake yi ƙasa tun a lokacin.
A taƙaice faɗa mana yaya za a yi a kawo ƙarshen wannan matsalar ta ɓarayin mutane in haka ne.
Gaskiya abin da ya kamata a yi, jami'an tsaro na san suna iya ƙoƙarin su, amma ba su da relevant information akan ba kowane, saboda yanzu irin ma abin da ya faru da ni, mutane za su ji tsoron ma su ce ya za a yi su ba gwamnati shawara ko kuma a ba jami'an tsaro shawara. Mafi yawanci za ka ga ba wanda ya san mai laifi ne ba zai bayyana ba ma a gan shi. So amma hanyar da nake gani ya kamata a ce an bi da ita wurin kawo maslaha, hanyar da dai muka aza turba a ilmantar da su, Domin idan akwai ilimi, akwai addini, an fahimci addini, to wannan abin ba zai faru ba. So babu ilimi, babu wayewa kowane lokaci daga cikin daji. Su suna cikin daji, su kuma abin da suke so Hausawa su tabbata gari, baka zuwa daji, baka bin hanya, saboda suna cikin wani kunci irin na rayuwa. Amma idan gwamnati ta tashi, za a yi amfani da kinetic and non-kinetic. Misali a sulhun a san wane ne ya bari. Amma duk da suke so su bari fa, idan har ba an ba da makamai ba, Haji Nasiru, ana ga wannan zance kawai tatsuniya ce. Lokacin ƙoƙarin da muka yi, ya za a ba da makamai, su ba da makamai, ba su da makami saboda babu wanda ya sa su ɗauki makami, babu wanda ya ba su license. Su ba gwamnati makami, gwamnati ta kare masu mutuncin su, kuma a nemo iyayensu, a nemo iyayen ƙasa, saboda iyayen ƙasa akwai rawar da suke takawa wurin kawo zaman lafiya. Iyayen da suka haife su, tunda su iyayensu ba 'yan ta'adda ba ne, su ma akwai rawar da suke takawa wurin zaman lafiya. To saura kuma a yi ta addu'a, addu'a dai is the best. In a samu mallamai su yi ta addu'a, ana sauka da Qur'ani, Allah zai karɓa mana, Allah zai kawo mafita, Allah zai kawo sauƙi. Dan dai muna imani ga Allah, wannan abu ba zai tabbata ba ana yin sa haka insha Allah, ko mu gani ko wasu su gani.
Kafin mu fara zantawar nan, ka ce ba da kuɗi ko wani tukwici ga irin waɗannan mutane ma ba shi da amfani.
Gaskiya ba da kuɗi, mu especially a Zamfara, za ka ga abin da ya kawo matsalar, sun zo daga farko sun ce kowa ya daina, ya daina. So sai wasu mutane wanda suke tare da gwamnati, wanda suke benefiting da abubuwan, waɗanda su suke ganin kuma mu gara su bi hanyoyin da ya kamata su bi su kau da mu, su yi mana sheri su kau da mu. To shi yasa suka ɗauki matakin, sai ka ga an zo da ɗan ta'adda, sai a ce ranka ya daɗe, wane ya bari, wane bai bari ba, ka ba da kuɗi a saya mai gida. Gwamna ya ce a ina za a saya mai gida? Sai a ce gida an samu gida naira, misali naira miliyan 10, sai a zo gwamna ya ba da miliyan 10 a sai mai gida, ya dawo gari sai a sai gidan miliyan 2, a yi sharing miliyan 8. To benefiting din da mutane ke, shi yasa sulhun na Zamfara da Sokoto da kana yi, mutanen da ke benefiting da shi, shi yasa kaga abin bai yi wani tasiri ba.
Wato dai a taƙaice su gwamnonin nan sun yi iya bakin ƙoƙarin su.
Sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Misali zan baka misali, irin shi gwamnan Sokoto Tambuwal ya taɓa yi rantsuwar Alkurani, ya ce idan dai har kyautatawa ko kuma hanyar da za a bi a kai ƙarshen wannan matsala, idan ta kai ma sai da gidan da yake ciki, ya rantse ga Allah zai yi. Shi ma gwamnan Zamfara ya taɓa yi rantsuwa cewa duk hanyar da zai bi a samu zaman lafiya a yi su. Amma daga baya kuma sai hulɗa ta zama kasuwanci, mu ba za a saurare mu ba, har aka zo da mu ake faɗa ma saboda muna ƙoƙarin kar a ba da kuɗi. To kuɗin da ake badawa yana ɗaya daga cikin abin da ya ɓata sulhun. Amma da za a yi shi ba kuɗi, kowa ya san matsayinsa, shi ɗan ta'addan nan ya san cewa bindigan nan ba tashi bace, ta gwamnati ce, ya ɗauke ta illegally ya ba da ita. Su kuma mutane a shaha masu zaman lafiya, a watsar da abin da ya faru, a rungumar Ubangiji, to ina ganin za a kawo
To in ba da ɗan tukwici ba irin wannan a samu, tun da dama in sun sace mutanen ma kuɗi suke nema, to ya kake so a yi? Me yasa ba za a bayar ba?
To ai ba da kuɗin ba kamar ruhin ɗuwan yan bori ne ta bakin Hausawa, domin kamar an ce kar ku je ku yi kidnapping ne, ga kuɗi mun ba ku lafiya, ku je kawai ku zauna. Mutum na cikin daji ba abin da yake ci, babban abincin shinkafa ce, ba wani sai Maltina. Ba wani dalilin da zai sa gwamnati ɗauki kuɗi a ce an ba ɗan ta'addan naira miliyan 5, naira miliyan 10. Ban ga dalili ba. Domin ba da kuɗin me suke da su? Sai a bincika, to yan ba su kuɗi me suke da su? Da haka abubuwan da ake ba su da su suke sayan makamai, kamar gwamnati ke empowering ɗinsu, kuma suna empowering, suna faɗa da gwamnati. Gwamnati na ba da kuɗi domin a yaƙi gwamnati.
To me za musu su daina in haka ne?
So in haka ne dai, abin da nake gani, a ba su yancin su, a koma ga Ubangiji, a riƙe Allah, a koma ga Allah, a yi ta mu ta istighfari, kuma a yi ta sauka Alƙur'ani, kuma a taimake su, a empowering ɗinsu. Misali yanzu a nuna masu noma sana'a ce. Ai talakawan da suke kidnapping suna ana karɓa kuɗi, ai noma mahiyancin su noma suke da kasuwanci. So wanda zai kasuwanci a koya mai ya zai ya je kasuwanci. Idan ma baka da sana'a, a nuna maka ya za a yi ka yi noma, ka iya neman abincin da zaka ci da iyalinka. Ai suna da zaga dan yaro ƙarami da mata uku, mata huɗu, suna da aure sosai. Amma matsala a bar su a ce a wayi gari ƴaƴan da suke haifa su tashi su ga su da bindiga, to ba a yi ba fa. Saboda su sun san iskanci ne su suka sa kansu, kuma har shi yasa gwamnati ke neman su a sulhunta. Ƴaƴan da suke haifawa idan suka tashi kansu da bindiga, ba mai iya masu magana a ce don me za su ɗauka bindiga, saboda za su ɗauka abu gado ne, sun gada ga iyayensu.
To yanzu Musa, gashi za ku gama mulki, kowa na san kai ma za ka sauka daga kan wannan mukami.
Daga nan me za ka shiga?
Dama ina kasuwanci, dama duk wani abun bai hana ni kasuwanci na ba, bai raba ni da kasuwanci na ba. In saye in sayar, kun ba kasuwanci ba na shanu, balle a ce ina so shanu ga 'yan ta'adda, ba kasuwanci ba na in ce ina sayar musu da dusa. A ina da ko lokacin da suka kama ni 'yan sandan nan, an je an yi printing na statement account ɗina, ban da wata naira 100,000 wadda ba ta kasuwanci ba, ko kuma wadda nake iya ganin ba na iya defending. Ban iri na da ban iya tura wa gwamna ba in ce gwamna ba ni kwangila, to mizi ne zan samu ga ɗan ta'adda?
Yanzu kai Musa za ka iya rantsewa kai mutumin kirki ne?
Na rantse da tsarkin mulkin Alƙur'ani, na imani zan koma hannun Ubangiji, kuma ina hannun 'yan sandan nan. Addu'ar da nake, har idan abin da ake zargi na aikata shi, kada Allah ya man mafita. Da haka Allah ya dube zuciyata, ya dubi me na aikata, Allah ya man mafita. Don haka kuma bayan na fito na yi rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki, na imani ga Allah, Alƙur'ani baya da kafara, Alƙur'ani baya da kono, kuma na imani zan koma gaban Ubangiji, kuma na imani da Alƙur'ani. Shi yasa na yi rantsuwa idan abin da ake zargi na aikata shi, Ƙur'anin Allah ya ci ni, kada Allah ya sa in gama rayuwata lafiya.
Wato kai dai ba abokin 'yan ta'adda ba ne?
Ban da wata abota wadda ta wuce ta gwamnati, ban da su. Na san su yadda na san su, yadda gwamna ke cewa ya san, na san Turji, haka gwamnoni sun san Turji, yadda duk wani ɗan ta'adda da ake cewa na sani sun san su. Suna zuwa Government House, babu wanda baya zuwa cikin su. Don haka kuma ba ni ɗaya ba ne, zargin da nake yi siyasa ce. Don haka in da ni iri na mai mukami na, me yasa ba a kama wani ba? Akwai waɗanda kuma 'yan jarida kun san suna magana da Turji, a Turji su yi waya da Turji, su yi recording a turo maku. Ni ba ma wannan tsakani, ni kawai na san dai idan aka ci an yi kidnapping ina iya kiransa in ce da Allah yaran ku sun yi abu kaza, kuma ka san alƙawarin da aka yi tsakaninka da Ubangiji. Shi kansa Turjin zaka ga in ka duba za kawai dan ta'adda ne, amma mahiyancin alƙawalin da ake tsakanin shi da gwamnati yana riƙa alƙawalin, amma mutanen da suke benefiting ga abubuwan da ake samu na ta'addanci ba su bari a zauna lafiya, ba su bari a fahimci gaskiya, ba su bari 'yan ta'addan nan su zauna lafiya. In ka duba irin ƙauyukan nan da ke boda da 'yan ta'adda, Maltina kana zuwa ka ganta 500. Ya za a yi su bari a zauna lafiya? Bahillace ya zo garin Shinkafi ko Isa sai ta naira 150. Ya za a yi zauna lafiya? Mutane ne ke zuwa su sau shanu su zo su sayar, su yanka su sayar. Mutane ne ke siyo musu atamfa. Wannan yadin daga jikina in yana naira 2,000 ana aika musu naira 10,000 saboda ba su iya zuwa kasuwa. Da haka irin wannan mutanen suna ba da contribution wurin kar a zauna lafiya. Shi yasa kaga gwamnati duk ƙoƙarin da take ba a bi channel ɗin da ya kamata a kai ƙarshen lamuran ba. Su kuma wanda ke benefiting ga abubuwan su ne ke dawowa, kuma suke da access da bandit, su suke da access da gwamnati, suna rura wuta domin kada abin ya ƙare. Babu gwamnan da na taɓa ce ma ba ɗan ta'adda naira miliyan 1 ran kai, in ka ba da naira miliyan 1 za a zauna lafiya. Babu ɗan ta'addan da na taɓa ce ma kar ka bari a zauna lafiya ko ka je ka yi wani ta'addanci don a samu kuɗi. Amma waɗanda suke abun mun san su, kuma su sun san an san suna yi. Don haka shi yasa suke ta ƙoƙari ya za su raba mu da gwamnati domin kada gwamnati da jami'an tsaro su fahimci gaskiya.
Yawwa, to shikenan. Ƙarshe Musa gaba ɗaya, a yayin da 'yan ta'addan nan suke sace mutane su kashe wasu su karɓi kuɗi, ga kuma 'yan sa kai na ƙoƙari wani lokacin, amma ana samun kuskure su iya kashe watakila wanda ba mai laifi ba. Shin menene mafita tsakanin waɗannan mutanen biyu?
So su 'yan sa kai in ka bincika barayi ne. Saboda mun ta biyar ina ciki, akwai kwamitin da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa na MD Yusuf, ni memba ne a cikin wannan kwamitin. Mahi yawanci mun ta samun matsaloli, sai ka ga Bafulatani ya haihi ɗan ta'adda, amma shi ba ɗan ta'adda ba ne. Yana tare da shanunsa, ɗan ɗan ma baya tare da shi, sai a zo a kama shi a ce ɓarawo ne, a yanke shi a je a rabe shanun, ba hukuma ake ba da ba. Shi kuma yayin da suke tasowa, idan suka tashi babu shanun balle su yi kiwo, dole su je su riƙa bindiga domin su ɗauko fansa a kan kisan da ake wa iyayensu. So wannan benefitin ɗin da suke yi yana ɗaya daga cikin abun da ya sa hulɗar ba ta ƙarewa. Ɗan ta'adda yana jin haushin ɗan sa kai, domin yana tunanin ɗan sa kai ya kashe baban shi ya kwashi dukiya. Shi kuma ɗan sa kai yana jin haushin ɗan ta'adda, wala ko yana da dukiya shi ba ya da, ko kuma suna neman su ne su kashe su ɗauki dukiya. Haji Nasiru, wannan matsalolin da ire-iren su suna ɗaya daga cikin abin da ya addabi tsaron jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Kebbi, wanda ita gwamnatin ma in ba a hankali kusan ma in ce abun ya kai ma yanzu bata san ina aka dosa ba, saboda ba su da wani relevant information. Duk masu ba da information mutane ne waɗanda ba sa son abin ya ƙare domin biyan buƙatar su. Za ka ga mutum ya zauna ya bai ba labarin ɗan ta'adda amma bai kusance shi ba, baka zauna tare da shi, baka san shi ba, ya za ka ba labarinsa? Kai Kana Sokoto ko kana Shinkafi, kana Isa, baka iya zuwa Kamara, ya za ka ba da labarin waɗannan? Su kuma mutanen ƙauyukan nan duk da suke so su nemi hukuma su ba su information ga abubuwan da ke faruwa, su ma an ɗauke su barayin saboda kusancin su da barayin. Za su zo shiga Shinkafi, a ce ba su shiga, barayi ne. Barayi ba su bar su ba, su je su yi fyaɗe, a nemi matansu, a ci zarafinsu, kuma a zo hukuma kuma ta gansu ta ce barayi ne. Amma irin haka ai akwai mutanen gari Hausawa waɗanda lokacin mun yi ta kama su, suna ɗauko masu bindigogi, suna ɗauko masu ammunition, suna ba da information, su zo Shinkafi su ɗauki information su je su gaya masu. Haka ma yanzu Shinkafin ma za ga akwai 'yan garin Shinkafi ne wanda ke ɗaukar information ɗin cikin garin Shinkafi su je su gaya ma barayi. Akwai 'yan mata da suke zuwa su je wurin fasikanci, wurin bandit, su je su ba su information. Amma matsala, jami'an tsaro ba su da irin wannan information wanda barayi suke da su. In ba yanzu ga waya za ka ga sojoji suna tashi su yi operation, kamin su kai barayi sun san ga sanan zuwa. Amma me yasa jami'an tsaro ba su cika labarin bandit ba? Mahiyancin operation da suke yi suna shi ido rufe, Allah ya ba mu sa'a mun shiga. Ba su labarin ina dan ta'adda yake, ba su labarin me ya faru, ba su labarin wani dan ta'adda ne ya zauna lafiya, ba su labarin wane ne ke son zaman lafiya, wane ne ke neman tashin hankali, mai neman tashin hankali ina ne kam ɗin shi, ba a sani ba.